Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, jam'iyyar APC ta shirya tsaf domin ganin da za shiga wannan zaɓen, kuma alhamdulillah dukkanin wanda a jihar Kebbi ya sani cewa jam'iyyar APC shirye take. Bisa yadda Allah da amincewa shi da mai girma gwamna, mun yi zaɓen mu na firamare lahiya kalau, kuma mun kawo 'yan takara ko ina da gundumomi da kuma ƙananan hukumomi. Bisa ga wannan abun da muka yi, dukkanin wanda ya so shiga zaɓe ya san 'yan takararmu da muka aza ingantattu ne, nagartattu ne, kuma masu amana ne, waɗanda karo da su kuma akwai wahala. Kusan yana cikin kila abin da ya sa PDP ta ji tsoro, ya sa ta jaye cewa ita ba za ta shiga takara ba. Bayan haka nan, dukkanin wanda a jihar Kebbi ya sani cewa jam'iyyar APC tana ta cewa a jihar Kebbi, saboda shigowar wannan gwamnatin, kamin wannan gwamnatin an yi gwamnatin baya, an yi abin da ya kamata a kuma an mutunta. Shigowar wannan gwamnatin ta mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, dukkan ɗan jihar Kebbi ya san abin da ake ciki kuma yana gani ƙasa, taimakawa da mutuntawa da girmamawa da kuma alkhairi, dukkanin da jihar Kebbi ya sani. Yan PDP da yawa cikinsu waɗanda lokacin da aka zaɓen Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suna can suna PDP su, muna nan muna APC, amma cikinsu akwai mutanen shi kuma waɗanda yake mutuntawa, waɗanda yake wa alheri, waɗanda yake ba kuɗi, waɗanda ake wa suna, waɗanda aka yi Makka, duk suna can. Da karan kansu yanzu gani ba wanda aka kira, amma suka ga cewa ya kamata ce sun bar wancan jam'iyyar sun shigo jam'iyyar APC saboda su taimaka bisa ga ci gaban da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke kawowa. Duk ɗan jihar Kebbi ko baƙo ya shigo birnin Kebbi, ya shigo daga farkon shiga birnin Kebbi, ya sani cewa wata jiha ta shigo ba wanda ya sani ba. So kuma ɗan jam'iyya na gari duk inda yake, ko a ce ɗan jiha na gari, to ya kamata shi kuma idan ya ga cewa gwamnati mai ci tana ƙoƙari, tana mutuntawa, tana aiki na alkhairi, tana yin abubuwan da ya kamata, to in dai da ƙayin da Allah ake adawa kuma dukkanin mu jiha Kebbi a gaban mu, to ya kamata a ce mutum ya aji abin da yake yi ya dawo ya kama ma wannan gwamnatin baya domin a ce da jihar Kebbi gaba. Matsawar jihar Kebbi a gaban ka, so dole ka saurara. Kuma bisa ga wannan abin muka ga mafi yawa sun aje makamansu, sun aje adawarsu, sun ga gaskiya, sun tabbatar da cewa kuma gaskiya ce, sun dawo sun bi muna tafiya da su. Saboda ma tabbacin cewa insha Allah ba mu da matsalar komai ga zaɓe. Abin da muka jira kai Ubangiji ta'ala ya gudanar lokacin da a wannan zaɓen. Mu mun shirya, jam'iyya ta shirya, kuma al'umma jihar Kebbi ta shirya. Alhamdulillah, jam'iyyar APC jam'iyya ce ɗaya cikin jam'iyyoyin da ke jihar Kebbi. Ita kuma hukumar zaɓe hukuma ce mai zaman kanta. Dukkanin wanda ke zargin cewa kila an shirya ko an haɗa kai da hukumar zaɓe, mu jam'iyyar APC ba mu da wani tsari da mun kai ko wani abu na zalunta ko shiga haƙƙi na wasu mutane balle mu shirya da ita. Sannan mutanen nan wa abinda kun ga ce hukumar zaɓe zaman kanta, masu zaman kansu ne. Sannan mutanen nan 'yan adam ne kamar mu, sai da aka rantsa da su da Ƙur'ani matsayinsu na musulmai za su yi adalci. Saboda haka da ni da kai da wancan duka abin da ya kamata mu sa ido mu ga me za su yi. Idan an ce mutum an ba shi shugabanci kuma an rantsar da shi, to ai ya kamata kai da ka annan mabiyi ka tsaya ka saurara ga mene ya zai faruwa. Abin da ya faru na cewa an jawo abin nan baya, hukumar zaɓe mai zaman kanta tsakani da Allah ta shirya cewa za ta yi zaɓe, za a sai da fam lokaci kaza, za a rufe sai da fam lokaci kaza. Jam'iyyu duka sun zauna da hukumar zaɓe an yarjejeniya, wanda an je an samu tafin yaro daga wata hukumar zaɓe. Dukkanin su 'yan adam ne, suna daidai suna kuskure, ba ma'asumi cikin su kuma babu annabi, ba mala'ika cikin su. Saboda idan har matsayin su na 'yan adam suna iya kuskure, suka samu kuskure kuma suka sanar da jam'iyyu, aka zauna aka yi magana ta tsakanin Allah da yarjejeniya, kowa ya amince, ai ba ni sa ran kuma zargi ya shigo. Idan wani zargi ya shigo, to sai dai wanda ka zargin yana jin tsoro ne ko yana ganin bai da nasara. Saboda haka duk lokacin da baka da nasara kuma abin da kake nema za a aikatar da rigima a wace kowa ya gudu. Alhamdulillah, shugabannin hukumar zaɓe shugabanni ne waɗanda tsakani da Allah ko mutum ya so ko kai ya so sai dai da adawa.
Sun san abin da suke yi, sun san jiya, sun yi yau, kuma sun yi zaɓen nan. Wannan ba shine karo na farko ba. Kuma dukkanin zaɓukan da ake yi, har na tarayya da ake yi, ana shigar da su cikin su ake zaɓe. Duk inda jihar Kebbi take, su 'yan jihar Kebbi ne, ba baƙo ko guda cikin su. Sun san kowane gari, sun san kowace gunduma, sun san kowace ƙaramar hukuma. Saboda haka dukkanin inda ya kamata a kai kayan zaɓe da wuri, an riga an tsara wannan, za a kai su da wuri, kuma za a tabbatar da cewa sun shiga wannan wuri. Da hukumar zaɓe da mu kan mu 'yan shugabannin jam'iyyu duka mun san da wannan, da kuma jami'an tsaro. Dukkanin wani mai ruwa da tsaki ta kowane gehe ya san cewa kuma zaɓen ta iya yi, kuma bi izinin ta'ala wannan abin da aka zato na alkai na gaskiya da amana za ta yi, to za ta yi insha Allahu. Kuma muna sa ran waɗannan kayayyakin tun da wuri za a kai su domin a tabbatar da cewa an samu zaɓe mai inganci. Alhamdulillahi, ina kira ga dukkan 'yan jam'iyyar APC, duk da wannan kira, shugabanninmu gaba ɗaya wanda suke stakeholders ne, ko in ce masu ruwa da tsaki, mun zauna da su gaba ɗaya. Duka wani mai ruwa da tsaki a jihar Kebbi mun zauna da su a gidan gwamnati, an yi mitin, an ɗora jam'iyya bisa matakin da ya kamata a ɗora ta. Saboda haka kuma bisa ga wannan matakin da an ka ɗora, bisa gare shi ake. Babu wani abu wanda jam'iyya ta APC ke yi wa face da tsari. Kundin tsarin mulki gare mu cikakke, kuma shi muke bi. Idan an ka ce akwai wani abu da za a yi da ya shafi jam'iyya, ko ciyaman na jam'iyya Alhaji Abubakar Kana Zuru, ko mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ba wanda ke ɗaukan decision da kanshi shi kaɗai ya ce ya yanke kaza, face sai an kira duk masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC, a zauna da su, a kai ruwa rana, wannan ya kawo nashi shawara, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a tantance, a lisawa, a gani ina na tahi, sannan a bisa ga wannan. Don haka dukkaninmu mun hau matsayi guda bisa ga mu je mu yi campaign, mu je mu tallata hajar mu, mutanen jihar Kebbi su sayi. Babu maganar tsayawa, mu je mu tallata. Lokacin duk da ka tallata 'yan takaranka, ka faɗi alherin da suke son su kawo da kuma ainihin gwamnatin da ake ciki, abin da aka yi wanda aka talakawa, to shi zai ƙara sa su ma mutane su fito gaba ɗaya su ga cewa ya mu zaɓi ne. Idan muka zaɓe shi, insha Allah za mu samu ci gaba, kuma za mu samu abin da ya kamata mu samu. Saboda haka kira nake ga 'yan jam'iyyar APC duk inda suke, a sa a ta shiga lungu da sako wurin campaign, a nemi mutane. Dukkanin wanda an mutum mutane a shi. Babu abin da jam'iyya face al'umma, babu kuma abin da a gwamnati face mutane. Duk lokacin da aka ce mutane sun shigo sun yi abu gaba ɗaya, to bi Allah ci nasara ya riga ya zo, kuma abin da muke fata kenan. Da haka muna kira don Allah a kai zuciya nesa, banda faɗa, banda tashin hankali, banda rigima. Duk wanda ɗan jam'iyyar APC bai gadi faɗa ba, bai gadi rigima ba. Abin da muke so zama lahiya. Idan jihar Kebbi ta zauna lahiya, mu muka zauna lahiya. Idan jihar Kebbi zauna lahiya ba, kuma mu a cikin matsala, domin iyayenmu ne, 'ya'yanmu ne, matanmu ne da sauransu. Don haka ina ƙara kira gare su, don Allah mu zage dantse, mu fito mu yi abin da ya dace, kuma mu ci gaba da wawa mai girma gwamna addu'a bisa ga ayyuka na alkhairi waɗanda ya ɗauko na ci gaba, wanda dukkan ɗan jihar Kebbi yana gani abin da ke faruwa a cikin jiha na ci gaba. To mu yi addu'a, mu ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Ubangijin Allah ya tsare mana gwamnan mu, ya sanya alkhairi cikin jihar nan, ya ƙaro mana arziki cikin jiha kuma mai ɗorewa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.